أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم وبعد. السلام alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Masu kallon mu, barkanmu da sake kasancewa tare da ku a cikin wannan shiri namu. Muna masu jajanta ma 'yan uwa musulmai na duniya baki ɗaya gami da wannan annobar da ta sauko mana, wato cutar coronavirus ko kuma COVID-19. Muna roƙon Allah ya karɓi shahadan 'yan uwa musulmai da suka riga mu gidan gaskiya. Sannan kuma ina jan hankalin 'yan uwa musulmai, musamman iyaye, da su dinga sa 'ya'yayensu suna yin karatun Alƙur'ani, musamman ma yanzun nan da aka rufe makarantun Islamiyya. Ya kamata a dinga sa 'ya'ya suna karatun Alƙur'ani a gida, ba wai dole sai a makarantun Islamiyya ne za a dinga karatun Alƙur'ani ba. Kamar yadda nake tare da ƙaninmu a nan, in Allah ya yarda bayan na gama jawabi zai karanto mana, ko kuma in ce zai rero mana wasu ayoyi daga cikin Alƙur'ani mai girma, domin kuwa tabbas Alƙur'ani waraka ne. Sannan kuma daga ƙarshe ina mai jan hankalin 'yan uwa musulmi da duk wani wanda ya atishawa a kusa da mu, mu yi ƙoƙari mu ce mai yarhamukallah. Kada cutan coronavirus, ko kuma in ce tsoron cutan coronavirus, ya hana mu aiwatar da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan kuma daga ƙarshe ina so in ƙara jaddada mana cewa da mu bi tsare-tsaren da masana kiwon lafiya suka sanar da mu domin kawar da wannan cuta ta coronavirus ko kuma COVID-19. Zan bar ku da Ustaz Fadlu Zakariya domin rera mana karatun Alƙur'ani mai girma. Zan bar ku a nan insha Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا السماء انفطرت، وإذا الكواكب انتثرت، وإذا البحار فجرت، وإذا القبور بعثرت، علمت نفس ما قدمت وأخرت. يا أيها الإنسان ما غرك بربك الكريم؟ الذي خلقك فسواك فعدلك، في أي صورة ما شاء ركبك. كلا بل تكذبون بالدين، وإن عليكم لحافظين، كراما كاتبين، يعلمون ما تفعلون. إن الأبرار لفي نعيم، وإن الفجار لفي جحيم، يصلونها يوم الدين، وما هم عنها بغائبين. وما أدراك ما يوم الدين. ثم ما أدراك ما يوم الدين. يوم لا تملك نفس لنفس شيئا، والأمر يومئذ لله.